A jiya Litinin ne aka fara jigilar alhazan bana na jihar Kano, wato daga nan jihar Kano zuwa ita ƙasa mai tsarki. Shekaru 2 kenan da ba a gudanar da aikin hajji ba sai a wannan shekara. A yanzu haka daga nan sansanin alhazan na jihar Kano za mu je mu tattauna da wasu daga cikin alhazai domin jin wani irin shiri suka yi domin tafiya ƙasa mai tsarki.
Gaskiya to alhamdulillah, saboda yanayin da ya gaskiya a bayan sun mana bita, suka mana jarrabawa. Bayan sun yi bita, suka yi jarrabawa, su fahimci to yaya lamarin yake. Abin da suke gaya mana shi muke ɗauka, sannan kuma in sun tada mutum ina iya yin cikakken jawabi kamar yadda su suke mana, saboda haka har kyaututtuka masu shayi mana a ajin bita.
Wallahi tana ina ta godiya ga Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan rana. Allah ya sa mu haji karɓaɓɓiya, Allah ya sa mu haji karɓaɓɓiya. Muna da muka tafi lafiya, Allah ya sa mu dawo lafiya.
Ne ina ma Allah godiya, ina farin ciki da wannan lokaci da Allah ya kawo muna. Allah ya ka zaɓe mu daga cikin wanda za mu yi aikin farali insha Allahu na bana.
Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah ya kai mu wannan guri dan hasken Annabi da Qur'ani. Allah ka ba mu lafiya aiki. Masu biya mana, Allah musu albarka.
Kuma za ku ji mu ɗauke da tattaunawa da shi kanshi shugaban kuma alhazai ta jihar Kano, wato Malam Muhammad Abba Dambatta, wanda zai bayyana mana irin shirye-shiryen da suka yi domin ganin cewa an kwashe alhazan jihar Kano zuwa ƙasa mai tsarki ba tare da an samu wata matsala ba.
Dan ba a manta ba, kusan wata 6 baya da suka gabata, da sacewar mai girma zababben gwamnan jihar Kano, mun fara bita ta yau da kullum ko kuma ta sati-sati a faɗin shiya 16, inda aka yi gangami a makarantar koyon harshen Larabci da ake kira SAS. Sannan muka buɗe wannan bitoci kusan zuwa shiya 15 faɗin jihar Kano da kewaye. Haka kuma a kamar watan Ramadan muka ci gaba da wannan bitoci a faɗin kafafen yaɗa labarai kusan 27 da suke wannan jiha da kewaye. Sannan kuma muka ci gaba da wannan bita ta yau da kullum a kusan faɗin shiyoyi 33, local government 44, kasancewar akwai ƙananan hukumomin da aka haɗa local government biyu ko uku, ya danganta da kusanci ko kuma adadin yawan alhazai da suke a wannan shiya.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan daga nan sansanin ɗaukan alhazai na jihar Kano, inda kuka ji mu tattaunawa da wasu daga cikin maniyyata da kuma shi kanshi shugaban kuma alhazai ta jihar Kano dangane da irin shirye-shiryen da ake yi domin ganin cewa an fara tare da kammala ɗaukan alhazan jihar Kano zuwa ƙasa mai tsarki. Suhaib Awal Gwagwarwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda take wakana a dangane da yadda ake gudanar da aikin hajjin bana daga nan jihar Kano.